Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Musulmin Najeriya ya buƙaci a fita duba jaririn watan Zulhajj na shekarar 1447, watan da musulmai ke gudanar da idin layya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci daukacin al'ummar musulmin Najeriya da su fita duba jaririn watan Zulhajj na shekarar 1447. Sarkin Musulmi, wadda shine shugaban majalisar koli harkokin addinin Musulunci a Najeriya, ya buƙaci a fara duba jaririn watan daga gobe Lahadi 29 ga watan Zulqa'ida na shekarar 1447, daidai da 17 ga watan Mayu na 2026. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shafin masarautar Sarkin Musulmi da ke Sokoto, Daular Usmaniya, ta wallafa a Facebook a ranar Asabar 16 ga watan Mayun 2026. Sanarwar na ɗauke da sa hannun shugaban kwamitin ba da shawarwari kan harkokin addinin Musulunci da masarautar Sarkin Musulmi, Farfesa Sambo Walo Junaidu, Wazirin Sokoto. Sanarwar ta ce an sanar da al'ummar musulmi cewa ranar 17 ga watan Mayu na 2026, wadda ta yi daidai da ranar 29 ga watan Zulqa'ida na shekarar 1447, ita ce ranar duba jaririn watan Zulhajj na shekarar 1447. Don haka ana roƙon musulmai da su fara neman ganin jaririn watan Zulhajj a ranar Lahadi. Sannan duk wanda ya ga wata ya kai rahoto ga hakimai ko dattijai mafi kusa da shi domin isar da sako ga mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar CFR, shugaban majalisar koli ta harkokin addinin Musulunci ta Najeriya. Sanarwar ta kuma yi addu'ar Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka domin sauke mana wannan nauyi na addini. Bisa wannan sanarwa, Legit Hausa ta fahimci cewa idan aka ga wata ranar Lahadi, ranar 18 ga watan Mayun 2026 zai zama ranar 1 ga watan Zulhajj, sannan babban sallah zai kasance ranar Laraba 27 ga watan Mayu. Amma idan watan ya ɓuya ba a samu gani ba, watan Zulhajj zai shiga ranar Talata 19 ga watan Mayu na 2026, sannan za a yi babban sallah a ranar 28 ga watan Mayu. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.